Malam Aminu Daurawa ko dai ba dan shugaban Hizba ba ne, a ce kawai malami ne kawai bayi da shugabanci a kansa. Malami ne ai ya ci a ce idan ya gayyaci wata ya mata nasiha ta ji kunyan wannan malamin, in mai jin kunya ne ta rage abin da take yi. Bari a ce na farko malamin addini ne, uba ne ga al'umma, sannan shugaba ne a hukumar Hizba. Ya miki irin wannan gayyatar, kina jahila, kina bakar jahila, mara sanin addini, mara sanin addinin musulunci da ilimin kuma zamanin duka kin rasa. Abinda kawai kika iya iskanci ne a media, shine jarinki. A tare da haka ba a duba jahilcin da kike take fama da shi ba, ba a duba jahilcinta ta ɓangaren addini da ta ɓangaren boko ba. Aka girmama ta, aka zo aka yi honorin nata dan a daƙile abin da take dan ta tuba ta tsira a nan duniya da lahira. Abin da zai baka mamaki, bayan duk an yi wannan, yarinyar nan ta sa kafa ta shure da abin da aka sata, ta ma ci gaba da mafi munin abin da take a baya, kuma tana ma yin abin da gadara. Har ma hukumar Hizba ta ba da shela, ta ce tana neman ta da ita da su wane da wane da wane wajen su shida. Sai ta fito ta mayar da martani, ta ce wai ai in an niyan kama ta an san inda take, da haka in dai ana son a kama ta a zo ga inda take. Kaga wannan duka, kaga rashin kunya ne, rashin sanin darajar malamai, rashin sanin darajar shugabanni, rashin mafaɗi, jahilci, hauka, duka yana cikin wannan sifa. An fahimci abin da kyau? Duk wannan daga baya kuma sai Hizba ta zo ta kama ta, aka zo aka kai ta kotu. Bayan an kai ta kotu, aka ce a je a aje ta saboda ta musanta abubuwan da ake zarginta a kai. A zo a yi shari'a 19 ga watan nan. Yau muna nawa ga wata? Muna 18. Sai labari ya bayyana cewa wannan yarinyar ta fita daga prison tun ranar Alhamis, an je an yi belinta. Kuma babban abin da zai baka mamaki, ba ma belin ba ne damuwa ma kadai, akwai sautin da aka fitar da ita. Ban so in kunna sautin saboda ba ta da darajar da za a kunna sautinta. Kun bayyana abin da kyau? Amma dai zan hakaito abin da ta faɗa. Cewa ta yi, mun sha wahala mun kafa gwamnati ta Kwankwasiyya. Bayan mun sha wahala mun kafa gwamnati, mun yi gwagwarmaya, gwamnati ta kafu. Amma a ce wai wani Daurawa da shi da iyalansa su zo su ɓata mana gwamnati. Wannan sautin na nan ga yanayin muna da shi a wannan namu. Ka ji kalmar wani Daurawa. Malam, idan kana neman rashin tarbiyya ga dukkanin rashin tarbiyya ta kai ƙarshe ga rashin tarbiyya da za ta kai har zuwa ga malaman da suke karantar da ko addini. Ai ko ɗan iska ko ɗan wiwi, wallahi in ya ga malami yana girmama shi. Ɗan wiwi dai a kwalta za ka gan su, wallahi duk iskancinsu in suka ga malami suna kimanta shi. Duk mutumin da kaga iskancin shi ya wuce har ya kai zuwa ga malamai, to na rantse da Allah wannan ƙarshen nan ba ne a iskanci, kuma ba zai dogon zango ba kowaye. To saboda haka abin da ta faɗa kenan, za a ɓata musu gwamnati da me? Da me za a ɓata gwamnatin? Da gyara da ake yi na hana shan giya, na hana karuwanci, tunda su karuwai ne, na hana daudu, tunda su 'yan daudu ne, na hana baɗala, na hana wato batsa da duk, da hana kawalci. Duk wannan shine aikinsu kenan. Su Daura ɓatawa za su yi, su ne masu wa gyarawa. Malam, in ba duniya ne da ta zo ƙarshe ba, dan Allah irin wayannan mutanen da jahilai ne nan ba na ɗaya. Da ma ta yi ilimin boko ne sai a ce saboda bokon ne ake girmama ta. To babu boko, turancin kirki ba ta iya yi malam. Addinin ba ta san komai ba malam, abin da ta sani a rayuwarta shine iskanci. Amma malam, saboda lalacewan 'yan siyasan mu, wallahi na yi mamakin gwamnatin jihar Kano da duk yadda suke da girma a idona da duk ilimin da Allah ya ba su. Ka duba fa, gwamnan fa yanzu da yake kan kujera injiniya ne fa, ko ba ka jefa ba injiniya ba ne? Injiniya ne fa. Na rasa ya aka yi masu ilimi yanzu suke honorin ɗin jahilai a matsayin me? A matsayin wata tsiya a gwamnati. Har ake jin tsoronsu, ake tunanin cewa in ba a yi da su ba ana tunanin gwamnatin ba za ta tafi daidai ba. Wallahi kun ci amanan addini. Wallahi kowaye wannan abu ya ci amanan addini. Kuma ba ku mutunta Daurawa ba, ba ku mutunta Daurawa ba. Ka duba irin kalmar da ta faɗa, ta ce kuma 'yan Hizba, ta ce wai ba sharri take musu ba.
'Yan Hizba suna danne matan mutane idan sun je kame. Ta faɗa kuma a cikin sautin, ta ce ita tana da dalilanta akan haka. Malam, ko akan wannan ya kamata a ci an saki yarinyar nan? Ya kamata a tsaya shari'a da ita ta kawo dalili. In ta kawo bas, in bata kawo ba hukunci ya aiki a kanta. Kenan tana zargin su Daurawa da duk ma'aikatarsa can cewa aikin da suke shine mai zinace-zinace da mata da wato ainihin yi wa mata fyaɗe, shine abin da take nunawa. Kuma a ce a irin wannan barnar da irin wannan baɗalar da irin wannan sautin da ya fita, zan yi mamakin a ce jihar Kano, irin jihar da muka sani, zan yi mamaki irin jam'iyyar da suke riƙe da mulki a yau, da su ne mu'assasin Hizba tun usuli, da su da Malam Ibrahim Shekarau, a ce kuma su ne za su bari wata yarinya 'yar bana bakwai jahila both side din, a ce ita ne za ta zo ta yi irin wannan abin kuma a riƙa daga mata kafa. Kenan duk tafi malaman addinin da ke Kano, duk tafi 'yan bokon da ke Kano amfani. Har ta yi magana cewa ta sha wahala, sun sha wahala an kafa gwamnati. To tun kafin ta taso, ko mu ce tun kafin kila a haife ta ko ta yi wayo ta san waye ita, ake Hizba a Kano. Kuma an kafa Hizba kuma tana aiki. Kuma suwa suka kafa ta in ba Malam Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da shi da su Malam Ibrahim Shekarau ba, ba su suka ƙarfafa ta ba? To yaushe ita yarinyar ta tasowa da take tunanin ta ba da wani gudunmawa da su Daurawa ba su bayar ba, tun kafin ta san Kwankwasiya su Daurawa suke Kwankwasiya. Yaushe jahili zai zo irin wannan yana kallon malami, kai ko ba komai kalmar da ta amfani da shi kan Daurawa bai ci a ci a daga mai yarinyar nan kafa ba. Amma dai muna saurare, ba mu yanke uzuri ba hanzari ba yanzu, tunda dai an ce tun Alhamis ne kuma yau maganar ta bayyana. Mu kuma ga saƙonmu, kuma za mu ga me za ku yi, kuma shi zai nuna mana fico ɗin gwamnatinku. Idan har addini zai zama abin wasa a gare ku, wallahi ku rubuta ku aje, gwamnatin ku za ta zo ƙarshe. Ba a wasa da Allah, ba a wasa da addinin Allah, ba a wasa da shari'ar Allah. Yana daga cikin abin da ya jefa zahar Zamfara cikin masifa kenan, wallahi wasa da shari'a ne. An fara yi wa Allah aiki aka daina, kuma Allah baya son haka. Allah bai so a fara masa aiki. Afara aitan lazi tawalla wa ata kalilan wa akda. Allah baya son haka. To wasu suna zuwa ta kariya, ai ba a mata adalci ba, kaza kaza. To duk wanda fa zai kare ta, to kar ka tsammanin kariya kaɗai a duniya ne, za ka tsaya a gaban Allah sai ka kare ta da hujja ko babu. Allah ya riga ya gama magana. Ha antum, ha antum haula'i, Allah ya ce jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu, Allah ya ce alaihim wakila. Allah ya ce ga kunan kun ba su kariya a duniya, waye ya isa kuma ya ba su kariya a lahira? Kuma duk iskancin da mutum zai yi, ko mun baka shekara 10, mun baka shekara nawa? 10. Duk abin da za ka yi na iskanci an baka shekara 10. Bare ma ita mace da take da gajeren zango, nawa nawa aka yi irinta? Nawa ne wanda aka yi irinta a ƙasar nan? Wasu suna nan a raye, Allah ya dishe labarinsu. Ana taɓa Allah ne a zauna lafiya? Saboda haka kowa ya ɗaure maka gindiya a ƙasar nan, wallahi ba wanda ya gagara Allah. Kuma duk gwamnatin da ta goyi bayan irin wannan abin, wallahi ta sa hannu a ranar rushewanta. Da haka za ku muna yaban ku sallah, za ku kasa alaula, za ku raba, za ku ɓata. Muna yaban ku, muna cewa gwamnatin Kano ta ɗauko aiki. Yanzu don girman Allah, menene zai tsaya na gwamnatin Kano don yarinyar nan bata nan? Kuma ma wani gudunmuwan ta bayar? Duk 'yan iskan media nan ka cire followers ɗin, ba wata tsiya ba ne su, ba wata tsiya ba ne su. Kuma ka gaya min gudunmawar da suke bayarwa wanda malaman addini ba sa bayarwa. Kun yi tsammanin cewa iskancin su ne yasa aka zaɓe ku? Wallahi kun yi kuskure. Ba su suka ba ku mulki ba, Allah ya ba ku, kuma shi zai kwaci in ba ku tsaya kun bi shi ba. Kun ba ki gode wa Allah, an so wannan kujerar ya ba hannunku, Allah ya mai yiwa ya ba muku kujera. Za ku bari wasu 'yan iska su zo suna sukan addini, suna magana cewa wai za a lalata gwamnati? Lalata gwamnati fa ake magana? Hizba su ne masu gyara gwamnatin wa'annan da ko sallah ba su damu da shi ba, ba su da aiki sai ɓata tarbiyyar mutane, sai abu kowa abin da ya ga dama. Wallahi ku gwamnatin Kano ku zani cewa sanadiyyar zaman lafiya ku a Kano shari'a ce. Daga ran da kuka juya mata baya, wallahi kun sa hannu da ɗanbar rushewar jihar ku. Wannan shine sirrin, ba ku sani ba. Gwamma ma ku shiga taitayin, kuma duniya tana kallon ku.
Da yawa mutane suna kallon kuma za su muku hukunci, za su muku alƙalanci. Amma wallahi abin da Bahaushe ya faɗa, wake ɗaya shi ke ɓata gari ko, to wannan ita ce wake ɗaya. Haka muna aika sako zuwa gwamnatin jihar Kano, wallahi wannan ba abin da za ta tsaya tana wasa ba ne. Annabi ya yi gaskiya. Annabi ya ce idan ƙarshen duniya ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wawaye, su za su zama shugabanninku. Sannan a samu wani gaula dolo bakin jahili shine zai adiresin din mutane. Ba haka ake fama ba? Haka ake fama. Saka mu muna daidai da kowa a wannan ƙasa. Duk yadda kake ji ka iya shari, to kanka fasa. Wallahi kanka fasa. In kai kana takama ka taka wani abu, to mu mun take Allah, kuma kai ka san ba ƙarya ba ne ba ko? Yawwa. In zaka so mu, ka so mu akan addini. In zaka ki mu, ka ki mu akan wa? Addini. Kuma madalla da kiyayyar da aka yi ta akan addini, madalla da soyayyar da aka yi ta akan addini. Amma wallahi kun ba mu kunya. In dai har haka ne, yarinyar nan kun je kun fito da ita kenan, kun fito da ita ta ci gaba da abin da take yi. To in ku kun batta, Allah ba zai batta ba. Yawwa, wannan shine kawai saƙon namu. Kunne ya ji, shikenan. In kunne bai ji ba kuma, za ku ji ta Allah. In ba ku ji ta namu, za ku ji ta Ubangiji. Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu. Sannan idan kun faɗa haka kun ce a kaza ba komai, ok, duk hukuncin da Hizba ke yi kenan sai dai akan 'ya'yan talakawa marasa galihu. Ok, shi wanda yake gindin gwamnati sai abin da ya ga dama, dan kayi supporting gwamnati sai a baka abin da ka ga dama. Ha kawai dan na yi supporting gwamnati kawai sai in kama sata, na yi supporting gwamnati kawai sai in kama duk abin da ya saba wa dokar ƙasa. A ina ake gwamnati haka? Annabi dama ya riga ya faɗa, ya ce yana daga cikin abin da ya hallaka mutanen da suka gabace ku, idan talaka yi laifi ku tsayan masa da haddi, in wani kuma mai shafaffe ne da mai yana da wani kafa, shikenan sai a ce a daga masa kafa. Dukkaninsu mutane ne, da wanda ake kamawa kowaye, dukkaninsu bayan Allah ne. Ba wanda ya fi wani a wajen Allah in ba da tsoron Allah ba. Wannan kawai shine sakonmu. In kuma kun ƙi ji, wallahi za ku ɗora ɗan ba na rushewan gwamnatin ku tun daga yanzu. Allah sai ya dishi duk alherin da za ku yi. In dai shari'ar Allah da addini bai zama shine ajandan ku na farko ba, da rantse da Allah ba ku da wata tasiri. Kuma za ku ga abin da Allah zai muku.